Majalisar Dokokin ta Jihar Kano ta amince da gyaran dokar hukunta masu aikata laifin fyaɗen a jihar, biyo bayan ƙudurin da wakilin Rano a majalisar Nura Alhassan Ahmad ya gabatarwa zauren majalisar, wanda ke neman majalisar ta gyara dokar hukunta waɗanda aka samu da laifin yin fyaɗe daga hukuncin shekaru 14 zuwa hukuncin dandatsa ko fiɗiye mai laifin, bisa dalilansa na ganin yadda lamarin yake ƙara ta'azzara, musamman ma kan ƙananan yara.
Ni na bar shawara, duk mutum da aka mashi yawa yarinya fyaɗe, ya kamata a masa fiɗiya, a fiɗe shi. Wannan shine ne zai jawo hankalin mutane su daina yi. Domin an ce an kulle kai kira 14 ko imprisonment, life imprisonment, wannan abun ba zai daina ba. Wannan abun ya zama ruwan dare. Muna kira ga shugabannin anguwa dagatai, dole ne su sa ido akan duk wani kangwaye da aka gina su a gama ba, a tabbatar cewar an zo an gina. Kuma iyaye su gane cewar 'ya'yan da Allah ba su amana ce Allah ba su, so zama wajibin su kula sosai duk inda ta da zai kula sosai. Idan an yaka Allah ya yarda a samu afuwa. Ina kira ga sauran jami'an gwamnati ma, kamar 'yan sanda, duk wani madadi sa ido akan duk wani baƙo da ya zo anguwarku ko layinku, duk cewar ana kula da shi, domin haka ne za a samu ragayyar wannan abu da ke faruwa. Wannan shi ne daga ƙarshe daman Allah da kuma da dawowa zan dawo domin da za ta duba ta ga me abin yi. Amma shi gwamnati suka gida amince cewa za a fi ɗaya. Kuma ita ce abin da ya dace a yi gaskiya.
Ko da yake a muhawarar da 'yan majalisar suka gudanar a yayin zaman majalisar, wasu na da ra'ayin a gyaran dokar da za a yi a maida hukuncin ya zamo ɗaurin rai da rai a gidan kurkuku. Majalisar dai ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Garba Gafasa ta amince da gyaran dokar, kana kuma ta buƙaci gwamnati da ta yi wani tsari na samar da wa'adin yin gine-gine domin magance matsalar yawaitar kangwaye a unguwannin jama'a, waɗanda kuma yawanci a cikinsu ne ake aikata laifin fyaɗen ga ƙananan yara da ma sauran laifuffuka. Kan hakan ne ma na ji ta bakin wasu game da sabon matakin da majalisar dokokin za ta ɗauka kan wannan matsala.
To, salamu alaikum, sunana Dan Haru Haru BIP daga nan Ƙofar Wambai. A matsayina na ɗan Kano tukunna, gaskiya tukunna ina ba da goyon baya tukunna ga majalisa ga hukuncin nan tukunna. Gaskiya ni dai ra'ayina da an kama mutum kawai ya masa fiɗe tukunna, to shine tukunna kafin ra'ayina tukunna akan wannan.
Kana goyon bayan masu wancan ra'ayin kenan na yin fiɗiyan ko kwankwatsa?
Kowanne tukunna a yi tukunna tsakanin guda biyun nan.
Sunana Rabi Dahiru, ɗan gwagwarmaya ne a harkar ƙungiyoyi. Wato abin takaici ne. Ko a jiya da dare ina karantawa a labarai, cikin ƙanƙanin lokaci na ga mata 717 aka yi wa fyaɗe, wanda wannan ba ƙaramin cin mutunci ba ne. Ina ga duk irin doka da duk irin tsananin doka da za a ɗauka akan masu yi wa mata fyaɗe, ina ganin ba laifi ba ne. So saboda haka ni ina mai goyon bayan duk wanda aka kama ya yi wa mace fyaɗe, ina tabbatar da cewa ya kamata a fiɗiye shi, ya fi sauƙi.
Sunana Abba na Annabi. Magana ta Allah, fyaɗe abu ne mara kyau wanda duk wanda ya yi fyaɗe ya kamata a masa hukunci mafi tsanani. Amma hukunci a ce idan mutum ya yi fyaɗe a mai dandatsa ko kwankwatsa ko a feɗe shi, wannan ba hukunci ba ne wanda zai kai mu ga tudun mun tsira. Sakamakon shi ɗan adam a koyaushe yana aikata abu mara kyau, wata rana zai iya canjawa ya aikata mai kyau. Wannan hadisi ne na Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina kira ga 'yan majalisa, wannan doka da ake ɗaura mutum kamar yadda kundin tsarin mulkin Penal Code ya ce idan mutum ya yi za a kai shi 14, to yanzu a ƙara ta fiye da 14n, sannan kuma da wasu hukunce-hukunce masu tsanani da zai biyo bayan yi wa wannan mutumin.
Ko a matakin majalisar dattawa ma an yi nisa wajen sabunta dokar hukunta masu aikata fyaɗe ga ƙananan yara a ƙasar nan. Mai rahoto Yusuf Idris Gama, Rahama TV.